Nasarar da jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar FDS suka yi a wannan makon da ya ƙare da kuma irin sakamakon da suka samu. Za mu yi batu a kan ƙasarmu Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES a cikin labaranmu na yau. Saboda haka yana da kyau mu ba da hankalinmu mu saurari abubuwan da suke wakana a cikin ƙasashen. Shugabannin ƙasashen AES sun nuna ma Amerika kan cewa jiya ba yau bace ba, mu ma yanzu wuyan mu ya isa yanka. Wani babban mataki da ƙasashen suka ɗauka domin ja da matsayi ko mayar da martani akan matakin da ƙasar ta Amerika ta ɗauka a 'yan kwanakin da suka gabata akan ƙasashen Afirka da dama. Ƙungiyar CRR ko kuma Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta ɗauki wani mataki na bayar da shawara ta musamman ga wato a taron da aka gudanar a ranar jiya a wato a zauren taro na Mahatma Gandhi. Wani sabon al'amari wanda a ƙasar mu za mu iya fuskantar wani sabon ƙalubale ko kuma wani abu wanda ba mu saba ba. Za mu ji wani mataki ne suka ɗauka ko kuma wata shawara ce suka ba da. Har ma mu saurari kaɗan daga cikin jawabin Firayim Minista Ali Lamin Mohammed Zeine. Idan lokaci ya ba mu dama kuma za mu diba ko kuma mu yi waiwaye akan irin nasarar da jami'an tsaron mu FDS suka samu a wannan makon da ya ƙare. Ƙasashen AES sun ɗauki wani mataki na mayar da martani ga ƙasar America, musamman ma akan matakin da ta ɗauka na bayar da biza ko hana bayar da biza ga al'ummar ƙasashen Afirka da dama, ciki har da ƙasashen AES, wato Nijar, Mali, Burkina Faso. Idan ba mance ba, 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana sabuwar shekara a matsayin ranakun da za su fara aiki wajen takunkumi ko kuma wani mataki na rage al'ummar ƙasashen Afirka suna wato su ringa samun damar shiga ƙasar ta Amerika. Ya bayyana cewa za a ringa hana ma al'ummar ƙasashen AES visa da ma sauran wasu ƙasashen Afirka. A wani mataki na mayar da martani, al'ummar ƙasashe shugabanni na ƙasashen AES sun ce daga wani lokacin da wannan mataki fara aiki nashi shi Donald Trump ɗin, su ma tuntuni suka ce babu yanda za a yi al'ummar ƙasashen Amerika su ringa samun biza shigowa cikin ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen na yankin Sahel. Wani na nuni da cewa ƙasashen namu na Afirka a halin yanzu mun kai babban matakin da za mu ja da duk wani matakin da Amerika ko kuma wata ƙasa makamancin wannan ta ɗauka a diplomasiyance. Za a mayar da martani makamancin abin da ƙasar ta ɗauka, ita ma za a ɗauki irin matakin da ta ɗauka, domin ba al'ummar ƙasashen Afirka kaɗai suke shiga ƙasar Amerika ba, su ma Turawan suna shigowa cikin ƙasashenmu domin biyan buƙatar rayukansu. Wannan abu ya ba mutane da dama mamaki, musamman ma yadda ƙasashen suka mayar da martani cikin ƙanƙanin lokaci, wanda Nijar ta fara ɗaukar matakin, sai ƙasar Mali da Burkina Faso a ranar yau 31 ga watan Disambar suka bayyana matsayarsu su ma na bin sahun Jamhuriyar Nijar wajen ɗaukar wannan mataki. Wannan ya tabbatar da cewa ƙasashen suna ci gaba da damawa kuma ana sha tare a fannin diplomasiya, kuma wannan babban abu ne wanda ya kamata a yaba a jinjina, kuma abu ne wanda zai kai mu babban mataki. A ranar jiya a taron da aka gudanar a zauren taro na Mahatma Gandhi da ke Niamey, 'yan majalisa ko kuma mahalarta taron masu bayar da shawara wajen tafiyar da mulki na ƙasa a wannan mulki na gwamnatin CNSP sun bayar da shawara ta musamman a kan canza yanayin tsarin tafiyar da ranakun aiki na ƙasar, saɓanin ranar Asabar da kuma Lahadi a matsayin ranakun hutu ko kuma ranakun karatu a cikin ƙasar. Inda masu bayar da shawara ko kuma masu yanke shawara a matsayin wato wakilan al'umma suka bayar da shawara ga gwamnatin ta CNSP akan a canza ranakun zuwa ya kasance ranar Lahadi da ranar Juma'a su kasance ranakun hutu, Asabar ta zamanto ranar aiki. Wani na nuni da cewa dai ƙasar tana so ta fuskanci wani al'amari, wato ranar Juma'a ta kasance rana ta hutu domin a samu cikakken hutu, kuma al'ummar ƙasar musulmai su ji daɗin hutawa a ranar, har ma su samu cikakken lokaci na bauta ma Allah ko kuma na samun zuwa masallaci. Shawara ce dai aka ba da, ba a samu damar wato yankewa ko kuma ba a gama yanke hukunci a ko kuma tantance ita wannan shawarar da suka ba da ba. Wato shugabanni ko mambobin gwamnatin CNSP za su nazarci shawarar daga bisani kuma su ga me ya dace a yi akan wannan al'amari. Kaso da dama daga cikin mutanen dai suna ganin cewa wannan shawara ce mai matuƙar kyau, kuma abu ne mawuyaci ya kasance wannan shawara ba yi amfani da ita ba. Sai kuma kaɗan daga cikin jawaban da Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine ya yi a zauren taron. Kamar da yadda aka saba dai a kowane lokaci, Firaminista mutum ne mai girmama al'umma, kuma mutum ne wanda ya san ya kamata. Ya yi da wato saƙon sane da zuwa ga al'ummar da suka halarci wannan taron, musamman ma tsohin shugabanni kamar su Isu Muhammad Mamman Usman, wato da dai makamantansu wanda suka halarci wannan taron. Haka zalika ya ma duk wasu ministoci ko kuma wato gwamnoni na jihohi sane da zuwa da ma bayyana jin daɗin shi bisa halartar wannan taron, wato ɗaya bayan ɗaya, har ma shugaban majalisar Ko kuma majalisar shawara ta ƙasa ya yi musu sane da zuwa. Firaministan ya shiga jawabin shi kai tsaye inda ya bayyana al'amura, wato inda ya bayyana abubuwa masu muhimmanci kamar haka. Shugaban gwamnatin ya bayyana jin daɗin shi da kasantuwar a halartar babba wato tarin al'umma a wannan zaure na shawara. Shugaban gwamnatin ya bayyana cewa dai kamar yadda muka sani dai ƙasar mu muna tsari na gini ko kuma refondation a turanci. Kuma kowa ya sani burinmu shine mu sanya ƙasar mu ta zamanto ƙasa mai yalwar arziki, mai kwanciyar hankali da inganci da tafiyar da rayuwa cikin sauƙi. Kun gani dai kamar yadda muka bayyana dai yadda muka haɗa gwiwa tsakaninmu da aminan ƙasashe, ƙasashen Mali da Burkina Faso, muka haɗa haɗaka mai suna AES. Kuma kun ga yadda muke tafiyar da al'amari ba don komai ba domin ya kasance muna da ƙarfi kuma muna da damar da muke tafiyar da al'amari daidai yadda ya kamata da tsarinmu da kuma abubuwan da suka yi daidai da rayuwarmu ta yau da kullum. Kuma duk wannan matakan da muke ɗauka abubuwa ne wanda kai tsaye mun ɗauke su domin ci gaba da inganta rayuwar al'ummominmu gabaki ɗaya. Abin da ya sake haɗa mu a zauren taron nan kowa ya sani abu ne wanda yake da mahimmanci kuma cikin sauƙi za a iya bayyana shi da 'yancin ƙasa da kuma shawartar juna akan abubuwa masu mahimmanci wanda suke da alaƙa da rayuwarmu da ma al'ummarmu kai tsaye. Muna zantawa a lokaci bayan lokaci, kuma a yanzu ko wannan lokaci babban muhimmin abin da ya zaunar da mu baki ɗaya a wannan wuri ba zai wuce samar da mahuta da kuma tattaunawa akan sababbin abubuwan da ya kamata a canza ba ko kuma wanda ya kamata a ƙara. Ba don komai ba domin ci gaban ƙasa da kuma shawartar junanmu domin gyara abubuwan da ya kamata mu gyara domin ci gaban ƙasarmu da ma kai ƙasarmu babban matakin da ya dace da ita da kuma al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya. Duk wannan abubuwa suna da alaƙa da mu gabaki ɗaya, kuma yana da kyau mu mai da hankali wajen cimma wannan abubuwan, musamman abin da ya shafi tsaro ko kuma mu ce security. Duka bururukanmu ba zai wuce ya kasance ƙasarmu ta zamanto ƙasa mai tsafta, wato tsaftatacciyar ƙasa ba, wadda take da ingancin abubuwa da dama, zaman lafiya, mutunta juna, girmama na gaba da wasu abubuwa makamantan wannan. Musamman ma uwa uba samar da ci gaba mai inganci da kuma tsara rayuwar matasa wadda take da matuƙar muhimmanci, wanda abu ne mai tasiri wajen ci gaban ƙasa. Haka zalika da inganta shari'a ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Abu ne wanda ba zai iya yiwuwa lokaci ɗaya ko kuma ta ɓangare guda ba. Dole ne sai an yi aiki gabaki ɗaya ta illahirin ƙasa da kuma taimakon kowa da kowa na faɗin ƙasa. Ta haka ne za mu cimma abin da muke so, kuma shine dalilan da suka sanya muke zaunawa lokaci bayan lokaci da magatakarda ko kuma wakilan al'umma na sassan ƙasar gabaki ɗaya domin jin abubuwan da ya kamata mu a gyara ko kuma mu canza ko kuma mu kawo sababbi. Kaɗan daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata mu mai da hankali mu inganta, wanda su ne yake da matuƙar muhimmanci ya kasance mun fara gyarawa tsakankaninmu kafin nan daga bisani mu ga sakamakon a cikin ƙasa. Yana da kyau wannan ɗabi'a da yake akwai a cikin rayukanmu ko kuma a tattare da mu mutanen Afirka na yin abubuwan da muka ga dama ba tare da diba muhimmancin abu ko kuma aibin shi ba. Ya kasance mun gyara rayuwarmu kuma mun tsabtace kawunanmu gabaki ɗaya. A kalaman nashi ko a jawaban nashi, Firaministan ya yi amfani da wannan damar inda ya ja kunne ga matasa, inda ya ce a guji shaye-shaye, a nisanci taba, a nisanci giya, a nisanci sigari, wato a nisanci sigari, a nisanci duk wasu ƙwayoyi wanda suke gurɓata rayuwa. Firaministan ya bayyana cewa matasan ƙasar nan muna son su, muna ƙaunar su, kuma akwai buƙatar ya kasance sun gyaru ko kuma sun tsabtatu. Muna da babban guri a rayuwar, wato muna da babban guri ga matasan wannan. Domin nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan su za su zamanto jagorori a cikin ƙasar, duk wasu wurare ko kuma wasu maƙamai ko kuma wasu matsayi na ƙasar. Zai kasance matasa su suke jagorantar su. To ya abin zai kasance idan aka waye gari rayuwar shugabannin ƙasa guda suka zamanto mashaya ko kuma wanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi? Saboda haka abu ne wanda ya kamata a nisance su kuma a yi duka abin da ya kamata domin a tsabtace rayuwa, a tsabtace ɗabi'a. Kaɗan daga cikin jawaban da mai girma Firaminista Ali Lamine Mohammed Zeine ya yi a ranar jiya a zauren taro kamar yadda muka ji. Sai kuma batu na nasarorin da jami'an tsaronmu na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi daga ranar 22 zuwa 28 ga wannan watan, wato kwana 7 zuwa 6 da suka gabata. Jami'an tsaron sun samu nasarori daban-daban musamman ma a faɗin ƙasar a yaƙin da ake da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wajen ganin an tsabtace ƙasa da kuma samar da gobe mai kyau a cikin ƙasar.
Idan muka faro da jihar Tilaberi, a operation na Almahaou, kamar yadda aka bayyana a kafar yada labarai ta ORTN. A garin Cambangu, wato Shambangu, jami'an tsaro ko kuma a wani operation na Almahaou sun yi nasarar fatattakar wasu kungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda suka ga bayan wani mutum mai ɗauke da makamai guda, inda lokacin da jami'an tsaron suka gano shi ya yi ƙoƙarin gudu. An same shi da na'urar isar da saƙo da kuma wasu abubuwa kama daga bindiga mai alburusai ko kuma wato kira aka karan set da wasu alburusai makamantan wannan. A dai duk operation ɗin a ranar wato a ranar 23 ga wannan watan da muke ciki a region ɗin ta Tilaberi a garin Inekar. Jami'an tsaron a wani bincike da suke yi na zakulo duk wasu ɓata gari a wasu ƙauyuka wanda suke da wato wanda suke ba mutane masu ɗauke da makamai mafaka. Jami'an tsaron sun kama wasu mutane da babura guda uku da kuma makamai da ma bindigu da wasu abubuwa ko kuma kayayyaki wato masu tarin yawa wanda mutane masu ɗauke da makamai suke amfani da su wajen ganin sun ɓata wato sun kai hare-hare ko kuma sun yi wasu abubuwa makamantan wannan a region ɗin ta Tilaberi gabaki ɗaya. Kayayyakin da suka haɗa da wasu takardu, wasu kayan gyaran babura da kayayyaki na salula da dai wasu tarkace da dama wanda jami'an tsaron suka kama a wajen mutanen da ma cikin ƙauyukan. A wato a region ɗin da ta Tilaberi a wani operation ta niyya, kamar yadda aka bayyana a garin Tumbarkawa ne, jami'an tsaro sun yi ruwan wuta inda suka babbake babura guda uku da kuma hallaka wasu mutane masu ɗauke da makamai. Idan muka tahi region ta Agadez kuma, kamar yadda aka bayyana a garin Zekubari, jami'an tsaro na region na Agadez a wani operation na musamman da suka yi sun yi wani bincike a wasu ƙauyuka inda jami'an tsaron suka kama wasu motoci ko kuma mu ce Hilux guda biyu, inda jami'an tsaron suka samu bindigogi da ruwan alburusai da dama, musamman masu region da kuma bindigu kira aka karan sai da wasu abubuwa makamantan wannan, wanda ake zargin ana yin safarar wannan kayayyaki ne daga ƙasar Libya ake shigowa da su region ɗin Agadez, amma jami'an tsaro sun yi nasarar kama wannan kayayyakin ba tare da an kai su inda ake so a kai su ba. A duk dai region ɗin na Agadez, kamar yadda aka bayyana a dai duk ƙauyukan da jami'an tsaron sun ci gaba da yin bincike inda suka kama wasu kwalaye na taba da kuma ƙwayoyi da wasu abubuwa daban-daban wanda ake amfani da su wajen shaye-shaye. Idan muka dawo region na Doso kuma, a wani operation na Damasa wanda jami'an tsaro suke yi, sun yi nasarar yin wato sun yi tankaɗe da rere inda jami'an tsaron suka kama wasu mutane, wato inda jami'an tsaro suka kama wasu mutane ɗauke da bindigu da kuma sirjan na bindigogi aka karin su da na ƙananan bindigu. Haka zalika an kama su da kayayyaki na wato na jami'an tsaro. A ci gaba da ba da tallafi da jami'an tsaro ko suke yi, sun yi wata sadaukarwa ta musamman wato domin taimakon al'umma, musamman ma fararen hula, inda suka sadaukar da jini ledodi da dama domin tallafa ma marasa lafiya a asibitoci na faɗin ƙasar gabaki ɗaya, inda a wurare daban-daban jami'an tsaron suke ci gaba da ba da tasu gudunmawa. A takaicen takaitawa dai, abinda jami'an tsaron suka samu ko sakamakon jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar FDS a wannan makon da yake karewa yana da matuƙar yawa, kamar yadda aka bayyana kan cewa jami'an tsaron da na FDS sun yi fafutuka da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a mabambantan wurare ta sama da ta ƙasa, inda jami'an tsaron suka samu nasarori masu tarin yawa kama daga kama bindigu, kama mutane masu ɗauke da makamai, hallaka wasu da kuma kama wasu da rayukansu kamar yadda aka bayyana. A takaitan takaitawa dai, jami'an tsaron sun hallaka mutane masu ɗauke da makamai kimanin guda 40 da kuma kama wasu da rai kimanin 96 a hukumance cikin ƙungiyoyi daban-daban, kama daga na wannan jihar da na wannan jihar da na wannan daga na wannan jihar. Haka zalika kuma akwai bindigogi daban-daban kirar aka karan set masu tarin yawa da ƙananoni da kuma ruwan ko kuma 'ya'yan alburusai da kuma ƙwayoyi kimanin wato kwalaye kimanin 1733 da kuma kimanin kilogram na tabar wiwi 194 da kuma kimanin 170,000 na lita na mai ko kuma mu ce essence wanda suke amfani da su. Ya ku al'ummar ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, jami'an tsaro suna ci gaba da kira akan mu ba da tamu gudunmawa ba don komai ba domin tsaftace mana ƙasa da kuma kawo mana zaman lafiya. Hakan ya sanya jami'an tsaron suke fitar da sanarwa a kowane lokaci da kuma bayar da lambobin da za a rinka kira a kowane lokaci. Idan ana son a kira fana a ɗaura lamba 40 40, idan kuma ana son kiran Gendarmerie National a A kira 40000. Idan Garde Nationale ake son magana, a kira 280. Idan police ake so, a kira 83 83. Kira kyauta ne, ba don komai ba domin ganin an tsabtace mana ƙasar mu, an kuma fitar da mu daga cikin kowace irin barazana ta rashin tsaro da muke fama da ita. Wannan shine gudunmawar da jami'an tsaro suke buƙata a tattare da mu domin magance mana matsalar tsaro.